Abin da ka ce su shi suke yi. Taimaka wannan jam'iyya tamu mai alamar tsintsiya don ta samu ta koma kan kujerar mulki. In Allah ya yarda.
Talaka abincin da zai saka a baki ya gagare shi. Talaka yana cikin kunci da talauci da damuwa da raɗaɗi na rayuwa.
Ashe ba ku da kunya? Ashe har za ku iya sake zuwa yanzu ku nemi alfarma a wurin talaka don ya sake zaɓen wannan jam'iyyar taku? Ashe har za ku manta da irin halin da kuka jefa al'umma a ciki, masallatai da coci-coci kuka kulle don san zuciyanku? Ku manta da irin halin da kuka jefa mutane na harkan kidnapping, sace-sace, kashe-kashe da sauransu? Shin kun manta da irin ukuban da kuka jefa manoma a ciki? Manomi ya sai buhun taki ta yadda bai taɓa siyan shi ba a ƙasar nan. Kun manta irin alƙawurkan da kuka ɗauka ma talakawa kuka kasa cikawa, har kuke cewa buhun shinkafa zai koma ₦1,000? Ashe kuna nufin mudun shinkafa ne zai koma ₦1,000 a ƙasar nan? Kun manta da halin da kuka jefa al'umma a ciki? Masu ƙarfi, masu kuɗi, masu jari a yau sun koma mabarata.
Amma da kai ma ka ɗan ci abincin nan ko? Kwasta me nake gani?
APC ne.
AP me?
APC.
APC. Je BBC ne. Je ka can su kashe ka. Ina nan muna fama da wahala. Ba ƙara ba da ya ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga masallatai nan, ga ko ina nan, ga yau kwana can. Yana mu je da cewa. Sa mu ga ta ce.
Wai me yasa 'yan ƙasar nan ba ku da godiya ne? Ga filin noma nan Allah ya bayar, ga ruwan sama Allah ya saukar. Ba za ku je ku yi noma ba? To shikenan, ku zauna, za ku ji a jikinku, ko ma in ce kuna ji a jikinku.
Ki iya gaya mana nawa kuɗin buhun taki yake? ₦30,000. To ya aka yi da 'yan ta'adda da suke bin mu daji suna karkashe mu, suna hana mu noman da za mu yi mu zo mu ci abinci? Shi ma wannan gwamnati ta ɗauki mataki a kan shi? Shi ne abin da ya gagari gwamnati a halin yanzu.
To mai gida, mu yanzu zaɓinka shine zaɓinmu. Duk abin da ka ce shi za a yi, ba za mu ƙara bari wani abu ya shiga tsakanin mu. Insha Allah.
Kuma babu waɗanda suka kawo mana wannan masifa illa shugabanni.